Shi kamar yadda kuke ji dai, wannan malami ya fito ya yi wani bayanai wanda sai da suka jijjiga al'ummar musulmi baki ɗaya. A cikin kalaman wannan malami, wanda za mu saka muku cikakken bidiyon a nan gaba ku saurari abin da ya ce, tun bayan da jaruma a masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe, ta fito da maƙudan miliyoyin kuɗaɗe wanda ta zaɓi ta gina masallaci, sannan ta yi waƙafi ga mahaifanta, wato ladan Allah ya kai ga mahaifanta. Jaruma Momee Gombe ta gina dan ƙareren masallaci wanda ta kashe miliyoyin kuɗaɗe wajen gina shi da ƙawata shi da kuma tabbatar da cewa ta samar da duk wani abu wanda mai sallah yake buƙata a wannan masallaci. Sannan bayan kammala ginin masallacin, ta ɗauki masallacin kacokan ta ba da ga al'ummar musulmai, ta ce a rinƙa sallah a ciki, sannan kuma ladan ta yi shi waƙafi ya rinƙa zuwa ga mahaifanta. Sai dai daga baya, maimakon mu ji an fito ana yaba mata, sai kuma wasu malaman suka fito suna ta Allah wadai da wannan masallaci da ta gina, inda waɗansu suke cewa ta yi aikin banza kuma ba ta da lada ko ƙwayar zarra a wajen Allah a wannan masallaci da ta gina. Inda wannan malami shi kuma a nasa ɓangare ya fito ya saki wani bidiyo, inda bayan Momee Gombe sai da ya ƙara da mawaƙa da kuma masu buga bal. A cikin bidiyon, wannan malami ya ce duk wani mai buga ƙwallon ƙafa wanda ta hanyar ƙwallon ƙafa yake samun kuɗin shi, to idan ya gina gidan marayu, ya saka marayu yake ciyar da su, to ya sani fa ba shi da lada. Idan masallaci ma ya gina, to ya sani fa yayi aikin banza. Sannan idan sadaka ko kyauta ko jari ko kuma wani alkhairi yayi da kuɗin yana tunanin zai samu lada, to ya sani fa ba shi da lada ko ƙwayar zarra, a cewar wannan malami. Bara mu saka muku bidiyon, cikakken bidiyon bayanin da yayi, ku saurara, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu da wannan malami yake. Duk da dai waɗansu sun ja sannan sun musanta waɗannan maganganu na wannan malami, shi ma malamin ya kawo hujjoji. Ku saurara ku ji, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu.